Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wata kotun shari'ar Musulunci ta ba da umarnin a kamo mata wani likitan bogi bayan karɓar kuɗaɗen ɗalibai da nufin basu karatu da samar musu da aiki nan take.
Ba mu da idon rahama, ba mu da kwanciyar hankali.
Ba mu da kwanciyar hankali.
Yadda matan aure da ƙananan yara suka gabatar da zanga-zanga a unguwar Ja'in kenan domin nuna takaicinsu kan yadda faɗan daba ke ci gaba da ɗaiɗaita musu mazaje da 'yan uwa. A hannu guda kuma wata majiya ta ce hatta sallar Juma'a ba ta yi ba a wannan unguwa. A wani salo da za a iya cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, yanzu haka dai Najeriya ta shirya tsaf domin tura mutum na farko zuwa duniyar wata. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. A yau ne aka shiga rana ta uku tun rikicin faɗan daban da ya ɓarke a unguwar Ja'in a nan Kano. A wannan rana ta Juma'a rahotanni sun nuna hatta sallar Juma'a ma ba a yi ba a wannan rana. Al'ummar wannan unguwa dai suna cikin zillimi da fargaba da kuma tashin hankali. Lamarin da ya sanya matan aure da ƙananan yara suka yi fitar ɗango inda suka yi wata zanga-zanga domin neman ɗaukin mahukunta kan yadda ake kashe musu mazaje da 'ya'yansu wanda basu ji ba kuma basu gani ba. Ga dai wakilinmu Yusuf Ali Abdallah da ci gaban wannan labarin.
Dandazon matan aure da ƙananan yara sun fito kwansu da kwarkwatarsu domin dai neman ɗaukin mahukunta kan yadda faɗace-faɗacen daba ke sanadiyar rayukan mazajensu da ma 'yan uwansu baya ga sassara makusantansu. A cewar su faɗace-faɗacen daban ya sanya su cikin fargaba a kowane lokaci kamar yadda suka bayyana.
Ba mu da idon rahama, ba mu da kwanciyar hankali.
Ba mu da kwanciyar hankali.
To me matsalar ku na ga?
Matsalar mu 'yan daban suna nan, ba wanda ya shigo ya taimaka mana.
An sassare su, an jijji musu ciwo, ba gawayi, ba abinci, ba komai, saka muke a kulle a gidaje, sai gudu, sai radadadadada, sai dai mu koma ɗaki mu rufe ƙofa mai ta fargaba in sun fita ba mu sani ba za su shigo ba za su shigo ba sai Allah. Yanzu zancen da ake unguwa inda ka san an yaƙi, an shekara ana yaƙi, haka unguwar ta zama.
Har ila yau matan sun nemi ɗaukin jami'an tsaro da su duba halin da suke ciki da kuma ɗaukar mataki kan kashe-kashe da yake faruwa a daidai wannan lokaci.
Gwamnati ta duba wannan abu, ta duba gwamna, sarkin Kano, duk wani mai faɗa a ji don girman Allah su.
Daga daidai gidan man Aliko har dan marna 'yan sanda ne a nan. Mu kuma da muke a cikin lungu muna can muna fama muna ta cikin tashin hankali. Dan Allah dan Annabi su ka mana agaji. Kullum ba ma bacci tun da aka fara wannan bala'in, wallahi ba ma bacci.
Kan wannan batu Freedom Radio ta tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa don jin matsayin 'yan sanda game da wannan faɗace-faɗace. To amma dai bamu dace ba. A baya-bayan nan da ya faɗan daban na ci gaba da mamaye unguwanni da dama a Kano, abin da ke alakanta shi da rashin ayyukan yi da kuma talauci da ake fama da shi.
Shi ma wakilinmu Abba Isa Muhammad ya sake komawa unguwar ta Ja'in wanda ya rawaito mana yadda lamarin ya sake ƙazanta a wannan rana.
Wasu da lamarin faɗan daba ya ritsa da su sun bayyana mana cewar suna tsaka da wucewa sai suka je ƙara harbin bindigar baushe, cikinsu har da wani ƙanƙanin yaro, kamar yadda suka yi mana ƙarin haske.
Na juya ne sai na ji harbi ta baya, sai na duba na kaina ya faffashe.
Da ina kuma?
Da hannu.
Wani irin harbi ne?
Na ji ciwuka ba guri ɗaya ba guri biyu ba guri uku ba guri bakwai.
Abin da ya faru ne, na je wucewa ne ta gurin, to sai na gana gudu garin in kauce, to shine sai suka yi harbi, ba ni kaɗai ba ma suka harba.
Harbi na aka.
Jikinka wanne gurare aka harba?
Wajen hannuna biyu, sai ƙafata, sai ɗaya ƙafar.
To me ya faru a gurin da aka yi harba?
Faɗa ake yi, ni kuma na zo wucewa aka harbe ni.
Ita ma mahaifiyar ƙaramin yaron ta bayyana cewar sun shiga cikin mawuyacin hali sakamakon wannan lamari.
Ni dai ina can gurin ɗan ƙanina, shi ma an harbe shi. To ina can sai aka ce da ni in zo, shi ma gashi an harbe shi. Wallahi abin ya ishe mu, abin ya yi yawa wallahi.
Shi a ina da ina aka same shi?
Gashi nan wajeje da yawa, wajen biyar aka harbe shi gashi nan. Sun fi ma biyar. Da yanzu ma ana tunanin akwai ɗan boris ɗin a jikinsa.
Haka zalika wasu mazauna yankin sun bayyana cewar ko da sallar Juma'a ba a samu damar gabatarwa ba sakamakon faɗan dabar a unguwar ta 'yan dillalai da kuma Ja'in Makera da aka ɗauki tsawon kwanaki ana yi.
Faɗan daba tsakanin nan makera da kuma 'yan dillalai, wanda yake abin gaskiya ya ta'azzara, wanda yake kamar yanzu yadda ya gani kusan yara mutum bakwai ko takwas suna cikin jini da sauransu.
Yanzu wannan hali unguwar take ciki?
To gaskiya dai yanzu unguwar ba lafiya, dan akwai ma masallaci na Juma'a wanda yake gaskiya ba lalle ne ma a samu damar da za a yi sallar Juma'a ba unguwar, tunda har yanzu ma ba a buɗe masallacin ballantana a ce za a fara hutu ba.
To yanzu wasu harkokin sun fara dawowa yadda ya kamata ko?
Wallahi komai ya tsaya cak.
Rigima ce ga ta nan ta ki karewa, tare sallar Juma'a ma ta gagara, abu dai ya rikice.
Daga bisani dai jami'an 'yan sanda sun yi wani gangami tare da kai ɗauki yankin da lamarin ke faruwa. Sai dai har zuwa yanzu ba mu iya jin martanin rundunar 'yan sanda ba game da matakan da take ci gaba da ɗauka domin dawo da zaman lafiya a yankin.
Idan dai mai sauraro ka iya tunawa, mun kawo muku dogon sharhi kan dalilin da ake hasashe su ne ummul aba'isin ɗin haifar da faɗace-faɗacen daba a Kano da ma hanyoyin magance su. To amma fa da alama lamarin bai shiga kunnuwan waɗanda ya kamata su duba lamarin ba. Fatan mu dai Allah ya kawo ɗauki. Aikinmu a kullum shine mu nusar, mu faɗakar domin masu ruwa da tsaki su tsawatar. A nan kuma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ne, AIG Usain Gumel, ya bayyana dalilin da suka sa 'yan sanda suka ƙi bin umarnin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na fitar da sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero daga gidan sarki na Nasarawa. A yammacin jiya Alhamis ne, idan za ku iya tunawa, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ta bakin babban mai shari'a na jihar kuma kwamishinan shari'a Haruna Dederi ya umarci CP da ya fitar da sarki na 15 daga gidan sarki na Nasarawa inda yake zaune. Da yake magana da jaridar Punch a wayar tarho a yau Juma'a, kwamishinan 'yan sandan ya ce bin umarnin fitar da sarkin da gwamna ya bayar zai zama kamar wani abu na daban ne, shi yasa ma ba su bi umarnin ba. A cewarsa gwamnatin da ta ba da wannan umarni ta shigar da ƙara a babbar kotun jihar kan hukuncin korar wani, wanda kuma kotun za ta zauna kan magana a ranar Litinin 24 ga watan Yunin shekarar nan da muke ciki. A cewarsa rundunar 'yan sanda ba za ta fitar da sarki ba domin ita wannan gwamnati ta shigar da ƙara a gaban babbar kotun jiha kan hukuncin korar, don haka idan muka bi wannan umarni kamar mun yi wa kotu riga malam masallaci ne, saboda ba mu san abin da zai haifar a kotu ba, a cewar kwamishina. To wannan kenan. A yayin da yanayin damuna ke ci gaba da kankama, an gargaɗe al'ummar jihar Kano da su kula sosai wajen amfani da ruwan sama na farko-farkon damuna wajen sha ko kuma amfanin gida, domin kuwa ba mai kyau ba ne. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Abubakar Labaran Yusuf ne wannan gargaɗin. Ya ce lokacin saukar ruwan sama lokaci ne da ake yawan samun cututtuka kamar su amai da gudawa, wanda tuni wasu jihohin ma suka riga suka kamu da wannan cuta ta amai da gudawa. Ya ce wannan dalilin ne ya sa dole al'umma su kula da cimakarsu da kuma abin da za su sha a wannan lokaci.
Wannan lokaci da ruwa ya sauka lokaci ne wanda yake tattare da hatsari na cutar amai da gudawa. Tuni wasu jihohi a wannan ƙasa sun kamu da wannan matsala. Wannan ne yasa na ga cancanta in sake jan hankali ga al'umma. Rigakafi ya fi magani. Don haka muke so al'umma ta kula da abin da za ta ci da abin da za ta sha. Kada a sha gurɓataccen ruwa, musamman kada a tari ruwan sama, musamman wannan ruwa da ake yi na farko-farkon damina ba su da kyau.
Dr. Abubakar Labaran ya ce idan har ya zama wajibi sai an yi amfani da wannan ruwan, to a tabbatar an tsabtace shi wajen amfani da sinadaran da suka kamata.
Dole in mutum ma zai amfani da su, to lallai a tabbatar an yi amfani da dukkanin abin da ya kamata na tsaftace ruwa, dafawa da tacewa. Wannan zai taimaka ba a kamu da cutar amai da gudawa ba. Sannan waɗannan abubuwa da suke shigowa daga jihohi da kudu irin su lemo, su ayaba, su mangwaro, duk lokacin su ne yanzu. Duk abin da za a yi amfani da shi lallai a tabbatar an wanke shi sosan gaske kafin a yi amfani da shi.
Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan ku lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Idan muka tsallaka kotu kuwa, wata kotun shari'ar musulunci ce ta bada umarnin a kamo mata wani likitan bogi Bayan zarginsa da karɓan kuɗaɗen mutane da kuma samar musu da aiki nan take. Tun da fari dai 'yan sanda ne suka gurfanar da Sa'idu Musa Annur a gaban kotun shari'ar Musulunci ta Kwana Hudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Malam Mustapha Ashiru bisa ƙunshin tuhumar zamba cikin aminci da cuta, kuma bayan karanto masa ya musanta. A nan ne lauyansa ya roƙi beli kuma aka sanya shi a hannun belin. A zama na biyu wanda ya yi belin nasa ya zo kotu ya ce wanda ya beli ba shi da lafiya. Kotun ta ɗaga ta sanya yau domin ci gaba da shari'ar. A yau ɗin kuma wanda ake tuhuma baya gaban kotun, shi ma wanda ya yi belin nasa baya gaban kotun, kuma ba su aiko da wani uzuri ba. Hakan ya sa kotun ta ce ta karya belinsa kuma ta yi umarni a kamo masa wanda ake ƙara tare kuma da sanya ranar 16 ga watan 7 domin ci gaba da shari'ar. Ana dai zarginsa da amfani da wata makaranta wadda mai ƙara wato Shehu Muhammad yake jagoranta. Ya je ya nemi haɗin kai da makarantar, ya ce shi likita ne kuma yana da makarantar koyar da aikin lafiya mai suna Madina College of Health a nan Kano. Kuma daga baya suka gano makarantar ba ta da rajista kuma ba a tantance ta ba. Kuma kafin lokacin ake zargin ya karɓi kuɗaɗen ɗaliban makarantar har naira 1,645,000 a matsayin idan sun gama karatu zai samar musu da aiki kai tsaye saboda shi abokin gwamna ne. Hakan ya sa suka saki jikinsu suka miƙa wuya. Bayan fitowa daga kotu ne wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da mai ƙara wato Shehu Muhammad Walalambe, inda ya bayyana yadda lamarin ya faru.
Sa'idu Musa Annur ya zo ya yi affiliating na makaranta wadda ba ta da asali, ba ta da rijista. Mun je mun tabbatar da wannan makaranta babu ita a halin yanzu, kuma har ma'aikatar ilimi mai zurfi mun je babu ita. Ya karɓi kuɗin ɗalibai mutum 25 naira 1,665,500. Ina roƙo ga kotu mai adalci, wannan bawan Allah ta tsaya da kuma hukumomin ilimi da kwamishinan lafiya da kwamishinan ilimi su yi cikin wannan lamari domin ana amfani da su.
Wata daga cikin ɗaliban da aka karɓi kuɗaɗen nasu ta bayyana cewar kayan ɗakinta gaba ɗaya ta siyar ta miƙa masa kuɗin domin ta samu damar shiga wannan makaranta.
Da ya ce mana wanda suka registration ɗin farko suna da offer a gurin Abba Gida Gida. Aka bani shawara na je gun dillalai na sai da kayan ɗaki na, furnitures ɗina. A yanzu haka magana nake bani da furnitures a ɗaki na kuma da ƙuruciya ta yanzu, saboda ilimin yana da very important a tare da mu mata. Ni roƙona ga Abba Kabir Yusuf ya shigo wannan lamari domin a samu maslaha, domin ya samu ya biya mu kuɗin mu.
Ita ma wata ɗalibar ta ce komai nata ya ƙare sakamakon haɗa kuɗaɗen da ta je ta miƙa masa, kuma duk sun yi hakan ne saboda ya nuna musu shi yana tare da gwamna, in dai aiki ne ba su da matsala.
Ni mai gidana ya yadda zan yi karatu, amma ya ce ba shi da kuɗin da zai biya. Sai ya ce in je in saida ko meye ne in kawo, insha Allah ina gama ofa sunan mu yanzu haka ai yana gaban Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ke haka na je na bi gidan dillalai ya kai shida. In sun zo su yi wa kujeru na ta yin walakanci, haka na siyar na samu kayan kicin ɗina sabi na siyar. Haka na tattara kwana biyun da ya bani, haka na zo na danka kuɗi ya bani receipt na boge.
To Allah ya kyauta. A wani salo da za a iya cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, yanzu haka dai Najeriya ta shirya tsaf domin tura mutum na farko zuwa duniyar wata. A wannan yanayin da muke ciki, to ai shi kenan. Madina Shehu Hausawa, feɗe mana biri har wutsiyarsa kan wannan batu mu ji.
Wannan shiri na tura ɗan Najeriya na farko zuwa sararin samaniya can duniyar wata ya nuna wani gagarumin ci gaba a cikin bikin cika shekara 25 da Najeriya ta yi. Tafiya sararin samaniya da kuma buɗe sabbin damar bincike na kimiyya da ci gaban fasaha. Darakta Janar na Hukumar Binciken Sararin Samaniya ta ƙasa Matthew Adepoju ya ce gwamnati ta sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna tare da Hukumar Binciken Sararin Samaniya don sauƙaƙa wannan babban buri. Har ma hukumar ta ce kashi 90 cikin 100 na matsalolin tsaro da ake fuskanta a fannin ruwa a ƙasar nan ana iya magance su ta hanyar tauraron ɗan adam da a turance ake kira geostationary.
To wannan dai shi Hausawa ke cewa abin mamaki wai mai gari gauro talaka kuma da mata huɗu. Amma ana wannan yanayi har akwai maƙudan kuɗaɗen da za a iya fitarwa a tafi duniyar wata kenan. Kafin mi sallama kuma baiwar Allah nan da ke bayar da tallafin naira 5,000 don tallafawa marasa lafiya ta aiko da saƙon kamar yadda ta saba, Allah ya mata sakayya da gidan aljanna. Haka kuma mun samu takardar neman taimakon wani bawan Allah da ke neman kuɗin magani naira 37,000. Haka kuma mun samu takardar neman taimakon wani bawan Allah daga asibitin Abubakar Imam Urology da ke neman kuɗin magani naira 37,000. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah ita ma da take neman kuɗin Za a yi mata aiki akan kuɗi naira 487,000 daga asibitin ƙashi na Dala Orthopedic. Da fatan duka za a haɗu a taimaka musu baki ɗaya. Kafin mi sallama, muna neman ɗaliban nan wadda take karantar fannin law kuma take neman cikon kuɗin shiga law school. Bawan Allah nan Nura Ibrahim Sani Nurbat Global ya share mata hawaye idan ta ji ta nemi Samira Sa'ad Zakirai, kuma Allah ya saka masa da mafificin alkhairi, amin. A ci gaba da wasannin bikin sallah babba ta bana da ake gabatarwa a harabar gidan zu a cikin garden wanda aka fi sani da Maloka na tsawon kwana 7. Kamfanin AS Media ƙarƙashin jagorancin Auwalu Akushi a gobe Asabar sun gayyato fitacciyar jaruma wato Fati Zinariya ta cikin shirin Izzar So, Hajiya Sara Matawalle tare da Alba Ɗan Sarki ranar Lahadi, kuma mawaƙi mai waƙar bambu wato TK Adam tare da Kilishin Laure, Lami mai ƙarfin doki ta Laure da sakatariyar Izzar So. Za a fara gabatar da wannan wasa ne a harabar gidan zu cikin Maloka tun daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Kuɗin shiga na manya naira 300 ne, na yara kuma 200. Gurin zaman maza daban, na mata ma daban. Domin ƙarin bayani a kira 08038019916 ko 08069090468. Sanarwa daga Auwalu Ya'u. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da Zinnira Garba Baban Ladi da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.